Shugaba Joe Biden ya kafe cewa sojin Amurka za su ci gaba da kai hare-hare ta sama kan 'yan tawayen Houthi a Yemen, mako guda bayan fara kaddamar da harin a birnin Sana'a da kuma Hudaida. Mr. Biden din ya amincewa tambayar 'yan majalisa, wato 'yan jarida, kan gazawarsu na dakatar da hare-haren da Houthi ke kaiwa jiragen ruwan dakon kaya a tekun Maliya. Amurka ta ce za ta wato Amurka ta ce za ta yi wa 'yan tawayen za ta harba 'yan tawayen Houthi makamai masu linzami biyu kan tankar da ke tafiya a tekun Maliya. Mayakan Houthun kuma sun fara kaddamar da hare-haren ne tun watan Nuwambar bara a matsayin nuna goyon baya ga Falasɗinawa a Gaza. Gwamnatin Amurka ta yi kakkausar suka ga matakin Firaminista Netanyahu na shirin samar da ƙasar Falasɗinu.
To be sounding those words at a time when clearly the Americans.
Wakilin BBC ya ce furta hakan a daidai lokacin da ƙarara Amurka ke ƙoƙarin ganin an samar da ƙasar Falasɗinu bayan an kammala yaƙin abin damuwa ne. Hakan ya nuna Amurka na tsaka mai wuya kan tabbacin ila tana buƙatar tabbatar da tsaron yankin yamma da gabar kogin Jordan baki ɗaya a ƙarƙashin ikonta, saboda kar abin da ya faru yanzu ya sake afkuwa a nan gaba. Sojin Isra'ila sun sanar da kaiwa can kudancin birnin Khan Yunus, inda za su ƙara faɗaɗa ayyuka ta ƙasa a ƙoƙarin ƙarasa birni na biyu mafi girma a zirin na Gaza. Sojin sun ce da taimakon tankokin yaƙi da hare-hare ta sama, sojin Isra'ilar sun yi nasarar kashe gwamman mayaƙan, wato mayaƙan Falasɗinawa, a wani lamari da suka kira na gab da cimma nasara a yaƙin. A ɓangare guda kuma, Qatar ta ce ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma a ranar Talata, za a bar magunguna da agaji ga Isra'ila wanda ake tsare da su da kuma Falasɗinawa marasa lafiya. Kuma tuni rukunin farko na agajin ya isa a jiya Alhamis. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Zanga-zangar ƙin jinin gwamnati babban birnin ƙasar Port-au-Prince, masu zanga-zangar dai sun toshe hanyoyi da motoci da ƙonannun tayoyi da kuma manyan duwatsu da buƙatar Prime Minister Ariel Henry ya sauka daga mukami. Wani mai zanga-zanga, Leonard Jean Donald, ya ce dole Prime Minister ya sauka daga mukaminsa.
La pase 3 zan Ariel la, l ap mouri, y ap kidnape l, e li nan.
Da satar mutane, mutanen Haiti su haɗu domin kauda Ariel Henry. Koriya ta Arewa ta sanar da gwajin makaman nukiliya na ƙarƙashin ƙasa. Ma'aikatar tsaron Koriya ta Arewar ta ce an yi gwajin ne ta gaɓar yammacin tekun ƙasar. Gato kafar yaɗa labaran gwamnati kuwa ta ce wannan martani ne kan atisayen sojin ruwa na haɗin gwiwa da Amurka da Koriya ta Kudu suka yi a wannan makon. Wannan kuma hakan babbar barazana ce ga Koriya ta Arewa, kamar yadda aka ambato wani jami'i a rundunar sojin ƙasar yana cewa. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da sai kuma rahotanni, inda za mu faro daga Isra'ila. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya faɗa a Amurka cewa ba zai taɓa yarda da batun kafa ƙasar Falasɗinu ba idan aka kammala yaƙi a Gaza. A wani taron manema labarai da ya gabatar, Netanyahu cikin yanayi na nuna turjiya ya lashe takobin ci gaba da lugudan wuta a Gaza har sai ya tabbatar ya yi nasarar daƙile Hamas da kuma dawo da sauran 'yan ƙasar da ake garkuwa da su. Sannan ya jaddada cewa wannan yaƙi ba mai ƙarewa ba ne nan kusa. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Falasɗinawa 25,000 ma'aikatar lafiya ta Hamas ta tabbatar an kashe a Gaza. Sannan kashi 85 cikin 100 na al'ummar yankin sun ɗaiɗaita. Isra'ila na cikin matsin lambar ta sassauta hare-haren da take kaiwa ta shiga tattaunawar sasanci mai ma'ana domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Abokan ƙawancen Isra'ila, ciki har da Amurka, sun buƙaci ta duba yiwuwar aminta da kafuwar ƙasa biyu a matsayin maslaha. Ana ganin wannan yaƙi na iya tilasta ɓangarorin biyu su cimma fahimta ta diflomasiyya a matsayin hanya ɗaya tilo na kawo ƙarshen zub da jini. Sai dai kalmomin Mr. Netanyahu sun sha bamban da tunanin duniya.
בכל הסדר בעתיד הנראה לעין.
Ya ce kowane irin yarjejeniya ake son cimma, ko da ita ko babu ita, dole ƙasar Isra'ila ta ci gaba da iko da tsaron yankin yamma da kogin Jordan. Wannan ya zama wajibi kuma ya sha bamban da tunanin kafa ƙasar Falasɗinu. To, me ya rage? Na faɗa abokan hulɗar mu Amurka gaskiyar zance, kuma na dakatar da su daga ƙoƙarin tilasta mana abin da a zahiri zai kasance illa ga tsaron Isra'ila. A matsayina na Firaministan Isra'ila, bana shakkar kowa ko da sun kasance aminai a A gare ni.
להגיד לא כשצריך.
Waɗannan kalamai na Mr. Netanyahu sun fito ƙarara da rabuwar kawuna tsakanin ƙasarsa Isra'ila da aminiyarta Amurka. Washington dai ta jima tana jaddada cewa amincewa da ƙasar Falasɗinu kaɗai ne zai kawo zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinan. Da aka tambaye kakakin ma'aikatar harkokin ƙetare Matthew Miller me zai ce akan kalaman Netanyahu, sai ka da baki ya ce:
We will continue to reiterate to
Za mu ci gaba da jaddadawa shugabannin Isra'ila da gwamnatin Isra'ila da al'ummar Isra'ila cewa wannan shine zaɓi a gare su. Wannan ƙalubale ne a gare su, amma dai babu mafita ko sulhun dogon lokaci kan wannan rikici da tabbatar da tsaro, kuma babu hanyar samar da mafitar wucin gadi kan ƙalubalen sake gina Gaza da samar da shugabanci a Gaza da samar da tsaro a Gaza ba tare da an kafa ƙasar Falasɗinu ba. Mr. Netanyahu ya ce kusan tsawon rayuwarsa ta siyasa ya shafe ta cikin adawa da kafuwar ƙasar Falasɗinu, inda ko a watan da ya gabata ya fito yana tunƙaho cewa yana alfaharin datse duk wani yunƙurin kafuwar ƙasar Falasɗinu. Don haka kalamansa na wannan lokaci ba su zo da mamaki ba.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To bar shirin namu kuma ya nufi Najeriya. Nan gaba a yau Juma'a ne ake sa ran kotun kolin ƙasar za ta yanke hukunci kan zaɓen gwamnonin jihohin Ogun da Rivers da Taraba da kuma Nasarawa. Tun dai a farkon makon nan ne dai kotun kolin ta saurari ɓangaren masu ƙara da waɗanda ke ƙarar. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Da alama dai tun bayan da kotun kolin Najeriya ta saurari ɓangaren masu kara da wadda ake kara, al'ummar jihohin Nasarawa da Rivers da Taraba da Ogun ke nuna zakuwarsu wajen jin hukuncin da kotun za ta yi kan batun. Cikin jihohin da ake ganin hukuncin shari'ar da zai fi ɗaukar hankali dai shine jihar Nasarawa, inda ɗan takarar jam'iyyar PDP David Umbugadu da jam'iyyarsa ke ƙara gwamnan jihar Abdullahi Sule. Umbugadu dai na zargin gwamnan jihar Abdullahi Sule na jam'iyyar APC da rashin cancantar shiga takarar gwamnan jihar ta Nasarawa saboda zargin cin hanci da rashawa ke yake da shi a ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da kuma zargin tafka magudi a yayin zaɓen, inda kuma kotun ɗaukaka karar a ranar 23 ga watan Nuwambar shekara ta 2023 ta dawowa da AA Sulen nasara, wanda hakan ya sa David Ombugadu da jam'iyyarsa ta PDP garzayawa kotun koli. Mr. Mike Omeri ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP a jihar ta Nasarawa, ya bayyana min fatan su a zaman da za a yi.
Lauyoyinmu sun shirya da kuma sai mu zauna mu jira ra'ayi na su alkalin kotun koli, domin a wurin su sun san in ka lura kwanakin nan sun yi ƙoƙari sun gyara ababai da yawa ko kurakuran da aka yi a Court of Appeal. So mun tabbata kamar yadda aka gyara na wayansu kamar Kano da Plateau da sauransu da yawa, to haka ma za a gyara namu. Adalci muke nema, a yi abin da ya kamata, wanda ya ci a bashi abinsa.
Ali Bello shine shugaban jam'iyyar APC a jihar ta Nasarawa, shi ma ya bayyana min ƙarfin gwiwa da suke da shi.
Karfin gwiwan mu shine doka, saboda haka mu ba mu da wani damuwa, mun dogara ga Allah, muna tare da doka, saboda ba su ba da wasu hujjoji kwakwara da ya kamata a ce an ba su wannan zaɓe ba. Duk yadda hukuncin ta juya, mu yi haƙuri, mu rungumi kaddara, mu yarda cewa Allah ne ke ba da mulki.
Haka zalika dai a gobe ne dai ake sa ran kotun kolin ta Najeriya za ta yanke hukunci kan zaɓen jihar Rivers, inda jam'iyya mai mulki a Najeriya ta baiwa tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike minista. A watannin da suka gabata an ga yadda tsamin dangantaka ya kamari tsakanin gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mai gidansa Nyesom Wike ta yi tsami, wanda masu lura da al'amuran yau da kullum ke ganin akwai yiwuwar hukuncin shari'ar ya ɗauki hankali, ganin karar na tsakanin jam'iyyar APC da ɗan takararta na gwamna Mr. Tonye Cole suka ɗaukaka. Sai kuma jihar Ogun, inda jam'iyyar PDP da ɗan takararta Honorable Oladipopo Adebutu ke kalubalantar nasarar gwamnan jihar Dopun Abiodun na jam'iyyar APC. Sannan sai jihar Taraba, inda ɗan takarar jam'iyyar NNPP Farfesa Sani Yahaya da jam'iyyarsa ke kalubalantar nasarar gwamnan jihar Agbu Kefas na jam'iyyar PDP bisa zargin tafka maguɗi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To.
Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a a Najeriya ta gana da Shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda ta tattauna da shi game da al'amuran da suka shafi Najeriya baki ɗaya da kuma koke-koken al'ummar musulman ƙasar. Ziyarar dai ta biyo bayan wani babban taro ne da majalisar ta gudanar a babban birnin tarayya Abuja, inda aka bawa jama'a da ƙungiyoyin musulmi dama suka amayar da ƙorafe-ƙorafensu a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Gadi Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Babban sakataren Majalisar Kolin ta tabbatar da shari'a a Najeriya, Nafi'u Baba Ahmed, ya ce wannan ziyara da suka kai wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta zama wajibi.
Don mu tattauna ƙorafe-ƙorafe da koke-koke da ƙungiyoyi da al'ummar musulmi suke da shi akan yadda al'amura suke tafiya. Al'amuran tsaro da al'amuran tsananin tsadar rayuwa da yadda al'amuran tattalin arziki suke da hauhawar farashin kayayyaki da ya tagayyara mutane da yawa. Muka nuna masa kuma dole ne ya kamata gwamnati ta duba waɗannan koke-koke, tunda gwamnati demokaradiyya ake yi, al'umma sun fito su suka zaɓi wannan gwamnati, suka zaɓi ba kowace gwamnati ba, suka ce a musulun musulun muke so, tunda tsari ne na demokaradiyya. Mun ba da shawarwari akan matakan da ya kamata a ɗauka na rage raɗaɗin waɗannan matsaloli. Mun tattauna dai al'amura da dama wanda suka shafi al'ummar Najeriya gaba ɗaya da kuma wasu muradai na al'ummar musulmi. Shugaban ƙasa ya saurari waɗannan koke-koke, sannan kuma amsa cewa lallai akwai hujjoji a waɗannan ƙorafe-ƙorafe, saboda haka a ƙara haƙuri, kuma ya amsa kuma ya yarda cewa za a duba, za a gyara.
Sakataren Majalisar Kolin ta tabbatar da shari'a a Najeriya ya ce ba kuma za su yi kwance da sirdi ba.
Mun ɗaukan mu kanmu za mu bi wayannan al'amura da muka tattauna da shugaban ƙasa da alƙawuran da ya yi. To yanzu ya rage na gwamnati kuma mu ji mu gani kuma a ƙasa.
To akwai wani mataki da kuka shirya bi idan har alkawarin da shugaban ƙasa ya yi ya zama kamar alkawarin makera, wato alkawari ba cikawa?
A wannan abubuwa ne wanda muna tattaunawa ba a kai ga matsaya ba.
To koya fadar shugaban Najeriya ta ɗauki wannan ziyara ta shugabannin Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a a Najeriya? Ga ta bakin Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban ƙasar.
Ita wannan ziyara shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauke ta a matsayin kamar ziyarar ta sada zumunci, domin tsakanin shi da mafi yawancin membobi na wannan majalisa akwai daɗaɗɗiyar alaƙa da zumunci. Kuma kamar yadda shi shugaban ƙasa koyaushe yake faɗa, ƙofarsa a buɗe take, ba ma ga su mutanen da suke da alaƙa da shi da daɗaɗɗiya ba, ko ma dukkanin 'yan Najeriya, wajen sauraron koken jama'a da shawarwari da sauransu wurin yadda ake tafiyar da gwamnati. Shawarwari da suka bayar da kuma